Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, kuma sannunmu da sake saduwa a wannan tasha tamu mai albarka, inda muke kawo damarmakin karatu, ma'ana scholarship ne kenan, ɓangarori da dama a ƙasashe daban-daban, a jami'o'in duniya daban-daban. Inda a yau kuma muka tafi can ƙasar Canada, wata jami'a wanda ake mata laƙabi da University of Regina, inda su ma suka buɗe scholarship ɗinsu a ɓangaren kenan masters da PhD, ma'ana MSc da PhD kenan. Kuma sun buɗe shi wannan scholarship ɗin a faculty da dama da ya shafi Faculty of Art, Faculty of Nursing, Faculty of Engineering and Applied Science, Faculty of Social Science, Faculty of Social Work. Ga su nan dai da faculties ɗin dai da dama. Kuma shi wannan scholarship ɗin ba kamar sauran scholarship na baya bane da muke kawowa, suna da lokacin da kowane department zai kulle shi scholarship ɗin, ba kamar na sauran wanda muka kawo ba a baya, wanda akwai lokacin da za su ce ga lokacin da za su buɗe, za su kulle shi wannan scholarship ɗin a gaba ɗaya lokaci guda. Shi wannan za su kulle shi ne daban-daban. Wani department ɗin zai iya rufewa ba da jimawa ba, wani department ɗin zai yi jinkiri. To, 'yan uwan masu albarka, da fatan za a ci gaba da bamu goyon baya ta ɓangaren yi mana subscribing ne, liking ne, da ma shelanta mu wa wasu domin su ma su amfana. Da fatan za ku biyo mu ku ga shi yanda wannan scholarship. Yau za mu fara da duba programs ɗin, ma'ana courses ɗin da za su ba da damar zuwa a ita wannan University of Regina wanda take Canada. So ga courses ɗin nan kamar yadda suka gani, list of programs, Faculty of Art gashi nan, History, Journalism gashi nan dai, ga kuma Faculty of Education shi ma gashi nan, gashi nan Faculty of Engineering and Applied Science, gashi nan Interdisciplinary, gashi nan Johnson Sherman Graduate School of Policy gashi nan shi ma, Kenneth Levine Graduate School, Graduate School of Business gashi nan, Faculty of Kinesiology and Health Studies gashi nan, Media and Art Performance gashi nan, Faculty of Nursing gashi nan, Faculty of Science gashi nan, Faculty of Social Works gashi nan. So ga waɗanda za su yi applying kowane courses ɗin nan da za su bayar, to mutum sai dai ya zo zai fara tambayan, zai tuntuɓa department, ma'ana shi department ɗin course ɗin da yake so, da yake da interest a kai, yake da sha'awa. To shi course ɗin zai tambaya shi department ɗin, to zai tambaya, zai tuntuɓa department ɗin ya ji documents ɗin da kuma requirements ɗin da suke da buƙata, sai ya ciccike. To bara mu je mu ga shi deadline ɗin courses ɗin mu gani. Yauwa, gashi nan application deadline, gashi nan suka ce deadlines, gashi nan shi wannan anthropology gashi nan suka ce idan fall ne, gashi nan za su kulle admission ɗin 31 ga watan January shekara mai zuwa, shekarar 2021 kenan. Idan kuma winter admission ne, gashi nan September 30th. Lokacin da za a fara courses ɗin kenan September 30th, za a rufe admission ɗin 31st. To gashi nan ita ma business administration, Kent Levine Graduate School shi ma gashi nan. Yauwa. Ga su nan dai da yawa, wasu za ku ga January za a rufe, wasu kuma ina ji akwai ma wasu har March za su rufe admissions ɗin, gashi nan dai. Wanda zai buƙaci shi a wannan admission, wanda yake da interest na courses ɗin, sai ya tambaya department ɗin kenan. Akwai assistant ɗin kamar dean na faculty ɗin ko HOD ko wani professor ko wani lecturer a gurin, to zai iya tambayan su, ya tura musu email ya tambaye su. Yauwa, akwai wanda nake dubawa na ga za a rufe shi kamar gobe, ma'ana 15 ga watan Nuwamba. Wanda na Kun ga ban gan shi ba shi ma dai. Nan shi ma na gan shi lokacin da nake duddubawa. Shi kuma za su kulle shi ne 15. Ina ji a guraren Faculty of Nursing ne idan ban manta ba. Guraren Faculty of Nursing ne shi ma na ga za su rufe shi 15, 15 ga wata kenan, nan da kwana 2 masu zuwa. Shi kuma za su rufe shi. Shi ma dai yana nan. Yanzu na dudduba shi, kun ga wallahi ban gan shi ba. Haven't seen it yet. To wayanda za su duba sai su zo su duba su gani yaushe ne deadline ɗin. Gashi nan tunda sun ce gashi nan deadline, gashi nan kamar wannan na shi na wannan business school ɗin, gashi nan fall admission za su yi shi March. Winter gashi nan shi ma deadline gashi nan, shi wannan ma sai May. Fall admission deadline gashi nan sai May. So wanda dai za su nema courses ɗin, yana da kyau su zo su duba courses ɗin da kuma deadline ɗin courses ɗin. Don wannan ba kamar sauran scholarship ba ne da misali zan ce kawai suke sa specific lokaci kaza za su buɗe, lokaci kaza za su kulle. So shi wannan yana da ƙa'idojin shi na lokacin da kowane department zai rarrafa nashi. Bara mu duba shi yanda scholarship ɗin yake. Gashi nan graduate scholarship and awards gashi nan. Mutum ya kasance yana da digiri ko kuma ya kasance yana da master's degree. Gashi nan kuma sun ce suna son high achieving student, ma'ana ɗalibai masu hazaƙa, masu kwali sosai kenan zan ce, wanda suka yi achieving ɗin less than 70 to 80% na wannan ɗinsa. Aƙalla dai mu ce wayanda suke da second class honours kenan ko kuma first class honours. To tunda sun ce suna neman high achieving student. Gashi nan area of study unrestricted, ba su ƙayyade shi ba. Value variable and seen below gashi nan. Eligibility: good student must maintain, gashi nan sun faɗa kaso 80 na wannan ɗin shi na abin da ya yi achieving. Gashi nan sun faɗa required, gashi nan kuma ya tabbatar da zai fara program ɗin a lokacin da za a fara. Gashi nan wanda dai za su zo su duba, gashi nan major awards, holders of major awards, gashi nan sun faɗa za su bayar, wanda kenan zai je masters ina tunani za su ba shi kuɗin ƙasar, ma'ana Canadian dollar 17,500. Gashi nan suka gaya other awards, gashi nan wani ɓangaren daban. Gashi nan shi ma dala 5,000 kenan, Canadian dollar. Gashi nan sun ce no unemployment while holding, gashi nan ba su hana mutum aiki ba a ƙasan koda zai yi aiki. Gashi nan mutane gaskiya kamata su dinga duba wannan, especially waɗanda za su yi applying. Wannan letter of reference ɗin gaskiya suna yawan tambaya. Su Turawa su duk abin da za su yi sun fi son su ga evidence. Gashi nan letter of wannan reference ɗin suna son su ganta ita ma. Gashi nan suka ce status ɗin student. Wasu za su iya cewa no, ai sai misali kamar scholarships na baya, wani zai ce sai kana cikin misali non-European countries, ma'ana baka cikin wanda ƙasashen da suke cikin Turawa. To shi wannan gaskiya sun ce both ne, whether kana Turai, a kai ɗan Canada ne, a kai ɗan Afirka ne, a kai ɗan Asia ne, ba ruwansu. Gashi nan kuma suka ce duk lokacin da kake buƙatan wani taimako za ka iya contacting ɗin wannan wani faculty ɗinka, kamar yadda dama na riga na yi maganar shi a baya. Yauwa, kamar yadda na riga na yi maganar shi a baya, na shi maganar wannan faculty ɗin da nake cewa mutum sai ya zo ya tuntuɓe shi su wanda zai ma'ana faculty ɗin da yake so. Gashi nan suka ce "Please contact your faculty for full details." Za ka iya tambayan faculty ɗin da za ka yi applying domin su ƙara maka wani haske.
Gashi nan wannan shi ma UR menene, University of Regina Graduate Fellowship, gashi nan PhD, gashi nan. Shi ma wannan wani honors ɗin ne, wani opportunity ɗin ne daban, gashi nan na shekara 4. Gashi nan masters shi ma, gashi nan 10,000 Canadian dollars har na tsawon shekara 2. So mutum yana applying ya kamata ya tabbatar da wane scholarship yake applying. Saboda scholarship ɗin gashi nan kamar yadda suka yi, akwai na masters, akwai na PhD. Sai mutum ya duba ya gani. Kuma kamar yadda na yi magana a baya, sun ce suna neman high achieving student, ma'ana ɗalibai masu hazaƙa, domin su yi applying wannan scholarship ɗin. Kuma kar a manta da mun yi magana cewar a zo a duba deadline na duka courses ɗin da za a buɗe. Kuma mun zo nan mun dudduba courses ɗin yake da shi ma link ɗin courses ɗin da link na scholarships ɗin duka zan bar shi a baya. Kuma kar a manta, wanda za su yi applying za su iya zuwa su nema email ɗinsu, misali su tuntuɓi wani professor, a lecturer ne kamar yadda na yi magana, a dean ne na faculty ɗin, a head of department ne na faculty ɗin da kake za ka yi applying, sai ka yi. To 'yan uwana masu albarka, zan iya cewa a nan muka kawo ƙarshen wannan bidiyo nawa. Amma bari na ɗan dawo baya kaɗan, wanda za su yi applying, dan Allah sai su zo su ƙara bincikawa sosai yanda kamar yadda muka yi, muna ɗan kawai zuwa ne mu dudduba su, mu zo mu ga wanda suke za su yi applying. Ka a yauwa ban na manta ban yi magana essay writing ba, shi ma za a san essay writing dai da sauran shi. Su ma wa'annan ina tunanin akwai essay writing ɗin. Wanda za su yi applying suka tambaya shi faculty ɗin za kuma mu jama'a kar a manta a duba wannan lokacin da za a rufe wannan ɗin, shi courses ɗin, lokacin da za a rufe shi, lokacin da za su rufe na kowane faculty. Kamar yadda nake ga yanda za su rufe na kowane faculty ɗin kenan, deadline ɗin. Sai a zo a dudduba a ga deadline ɗin na rufewa da kuma sauran abubuwan da ake da buƙata. To 'yan uwanmu masu albarka, da fatan za a yi applying, a ci gaba da addu'a, in Allah ya yarda akwai nasara a duk tafiyar da ake yi. Sai kun ganni a bidiyo na na gaba insha Allahu. Kuma 'yan uwa kar a manta mana subscribing domin ganin bidiyoyinmu na gaba masu zuwa. Sai kun ji mu a bidiyon mu na gaba.